Mero! Mero! Mero!
Na Hajiya. Gani ranki ya daɗe.
Eh, na ganki. Na ga kin zo kin tsaya min a kai saboda ni da ke mun zama sa'anni.
Ah, ranki ya daɗe, na isa. Allah ya baki haƙuri.
Me yasa kika bar min kalanzir a kicin jiya bayan kin gama amfani da shi?
Awo. Ina ta son in tattare shi, to kuma ranki ya daɗe sai kika sa ni wanki.
Okay. Sai yanzu na fahimta. Ashe saboda na ce ki min wanki, shi yasa kike neman ki kashe min aure.
Ah, Hajiya, ai ba zan haka da gayya ba, wallahi mantawa ne.
Kin yi na farko, kin yi na biyu, yanzu wannan shine na uku da kike yi. Kina yawan yi min abin da zuciyata ba ta so.
Eh, haka ne. Ki haƙuri ranki ya daɗe, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
To bari in gaya miki, duk ranar da kika ƙara sai na yanke wannan kunnen naki. Tashi ki bani waje.
Na gode, Hajiya.
Banza sha sha sha. Ke, zo nan. Ki shiga kicin ki dafa min abinci. Sannan ki zo ki gyara falon nan, na ga yayi datti, ki gyara gidan ma gaba ɗaya.
To Hajjaju. Insha Allah kuma zan kiyaye.
Kan ma ki kiyaye mana. Sha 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 kawai. Ɗauko min wayata da take ringin.
Wai ina kika sa wayanki ne ne? Sai kira nake tun ɗazu baki ɗauka ba.
Wallahi na je raka ango na ne, shi yasa kika ta kira.
Yau ne alƙawarin mu. Na ji shiru baki kira ni ba, shi yasa ne na kira ki.
Oh, kin san wallahi na shafa kwata-kwata. Ba mai magana ba, amma ba matsala, za ki iya zuwa gidan, akwai labari.
Kai ina, gaskiya ba zan iya zuwa ba. Na shirya ma kasuwa nake son zuwa, ke yau kuɗi nake nema wallahi.
Kin ga, dan Allah ki zo, akwai labari wallahi.
Ke fa matsala ta da ke kenan. Ba za ki nemi mutum ba, dole sai wani abu ya same ki.
Wallahi ni ma ƙoƙarin kiran nakin nake so in zo in yi fa. Sai kawai gashi kin kira ni.
Akwai labari ne?
Ah, akwai labari mana masu yawa ma.
Ki ba na son iskanci. Kar ki sa ni in zo gidanki in yi bi babu. Ni baki bani na je kasuwa na yi abin da yake a gabana ba, in zo gidanki ki cika ni da surukatai.
Ni kin ga matsala ta da ki ko? Kin da na ce miki kawai ki zo, ki zo, akwai labari.
Ok, ba matsala, ga nan zuwa.
To sai kin zo, Allah ya tsare hanya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaiki salam. Kin san ko yanzu nake ƙoƙarin kiran ki? Ban san me ya mantar da ni ba.
Wannan wace iriyar ƙazanta ce? Don girman Allah kalli gidan nan, kalli yadda kika mai da gidan nan. Suka ce ba gidanki ba?
Me ya samu gida?
Kalli fa yadda gidan nan yake.
Oh. Yarinya ce yar ɗakin na sa ta zo ta gyara, sai ta tafi kicin take girki. Amma yanzu za ta gama ta zo ta gyara. Ai ba wani abu ba ne ba.
Amma wani irin abu ne da me za ta ji, gyaran gidan za ta yi ko girki za ta yi?
Kin ga, ya haƙuri da wannan zancen, zauna, ina da magana da ke. Zauna.
Maganan me fa? Ni wallahi har na taya ki murna ma, tun daga gate da na shigo nake jin ƙanshin abinci. Wallahi sai da zuciyata ta bani cewa ma ba ke kike girkin nan ba.
Kin ga, ina so in miki magana akan 'yar aikin nan ne. Na tsane ta wallahi. Kin san idan mijina ya ci abincin ta, kin san santin da yake, har wani lashe hannu fa yake fa.
To ba dole ba?
Tunda ke kin ƙi ki yi ƙoƙari ki koya. Kada ki tashi tsaye, ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa.
Ba ma za ta kai maganin ba. Shi yasa na so in kira ki tun ɗazu in tambaye ki shawara. Me kika ganin ya kamata in yi?
To tunda har yana cin abincinta yana santi, me zai hana ke ma ki ringa binta cikin kicin ɗin kina ganin me da me take yi? Ai a haka zaki koya. A sai wata mai aiki ta dafa wa mijinki abinci?
Hello baby na. Gida ba daɗi tunda ba ka nan. Na yi missing ɗinka ne dai. So nake in ji muryanka hankali na ya kwanta. I love you too. Me kake so a dafa maka? To shikenan. Tunda ka bani wuƙa da nama, yau zan maka girkin da baka taɓa cin irinsa ba kuma da hannuna zan dafa. Bye, take care.
Jibi fa wani ikon Allah. Mijinki yana son ki amma kina wasa da damanki. To yanzu wannan ƙaryar da kika zuƙala mai cewa zaki mai girki da hannunki, me zaki dafa masa?
A ƙarya ne na mai?
A'a, ƙarya kika mai, to me zaki dafa mai?
Kin ga, ba fa zan ɓoye miki ba. Tashi zan yi in je restaurant in samo abinci mai shegen daɗi. In zo in yi fuska in ce ni na dafa.
Shikenan, ke kuma kin ta zuwa restaurant ɗin siyan abinci kenan? To wannan hanyar dai ba mai ɓullewa ba ce. Ina laifin ma da kika gama wayan mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu shiga kicin a dafa mai abin da zai ci. Amma a tafi wani restaurant sai mai abinci, ai ba zai yiwu ba.
Kai, gaskiya ni kin san ba na son zafin gas ne.
A'a, ai ko zai kawo wacce take son zafin gas, wacce za ta ringa shiga kicin tana dafa mai abinci.
Ba na son iskanci, me kike nufi?
A'a, to ba za ki girka mai abinci ba, ta yaya ba zai samu wacce za ta dafa mai abinci ba?
Tashi mu je kicin ɗin ƙawata, tashi.
Da kika ce ba kya ji.
Assalamu alaikum. Yawwa Maryama. A'a. Amma fa gyaran yayi sosai. Kin yi ƙoƙari matuƙa. Ga kuma ƙanshi ta ko'ina ya buɗe gidan. Tun daga waje ma da nake shigowa. Ki ci gaba da yin haka. Kin ji? A ci gaba sosai da ƙoƙartawa.
A'a, Honey, barka da dawowa.
Yawwa my love.
Ke me yasa baki da hankali ne, ba ƙwaƙwalwa kwata-kwata a kanki? Ba za ki karɓi jaka ba kina gani a hannun shi?
Sorry ma.
Honey, ya kaga gidan? Ka ji sai ƙanshi yake yi ko?
Kai dear, gida yayi kyau ga ƙanshi. Tun da na shigo na rinƙa jin yana dukan hanci na. Yarinyar nan tana ƙoƙari matuƙa. Yanzu nake yaba mata. Kuma turaren nan da ta saka yayi kyau. Gashi ta goge gurin fal, ba komai. Allah ya yi albarka.
Awo, ce mai kika ke kika saka? Ke kika gyara gidan? Ina miki magana munafuka, ki buɗe baki ki mun magana?
Me ya faru? Ai sanin hali ne in mutum ya yi ƙoƙari a yaba masa mana. Dear, ne ne a ciki? No, a'a, karki haka. Ban da haramba da Allah, ban da harambe. In dai kina da niyya, wannan kuma niyya ce kika ɗora, amma ban da haka. Ai idan akwai mutum in ke kika yi, ai ba zan tsaya ina ɓata lokaci ina ba da credit ga someone ba. I know who you are. Kuma ita na san ƙoƙarin da take tun lokacin da ta zo gidan nan. Ƙanshin yayi kyau, na gode. Yauwa.
Ke? Gidan uban wa zaki bi mun miji? Eh? Ina tambaye ki kika mun shiru. Ban ban. Shekiya munafuka. Wai yanzu abin har ya kai in yi aiki a gidana amma ka rinka ba wata credits ɗin?
Ke yanzu me damuwarki akan hakan?
A'a, damuwa na guda ɗaya ne, me yasa zan yi abu kana gani kuma ni ne amma ka ce wata ce ta yi? Ni kenan ban isa in yi ba cikin gidana ba?
To ki mana in ke ma ɗin zaki. In dai yabo abin yaba ne, ke ma ki abin da za a yaba miki mana. Kin zo kina ƙorafi, kin biyo ni nan, na bar ki can kin gama maganganu, shine yanzu nan na taho zan shirya ma kin biyo ni.
Ok, to haka kace ko?
In kwai abin yi ne mana, ke ma ki yi mana kwan nan. Ko?
Ke, da wanda kike.
Hajiya, lafiya?
Zo nan na ce ke ya munafuka. Mu je, mu je. Munafuka kawai.
Hajiya, me na yi miki?
Wallahi idan kika sake mijina yana cin abinci na ga kafar ki kin zo kin wuce zaki min wannan shegen iya yin naki. Allah sai na yayyanka ki a cikin gidan nan ba wanda ya sani. Maza maza ki wuce. Ki shiga cikin ɗakin ki, ki kulle a ciki, ki kulle ƙofa. Kar ki sake ki fito sai na kira ki. Bace min daga gani.
A'a.
Gata. Ka tambaye ta ita ta yi girkin da aikin da gyaran gidan nan da komai da komai ko ni ne.
Me haka ne? Ke me yake damun ki ne? Shi ne za ki ɗauko yana ki zo ki kama har cikin ɗaki ki zo ki ajiye min ita.
A'a, ni fa ban yadda ba fa. Ka tambaye ta da bakinta gashi ta faɗa, sai ta faɗa da bakinta. Ita ta min sharan gidan nan, ita ta min goge-goge, ita ta samun tarara a gidan nan, ta faɗa da bakinta nake so in ji.
An ji duka ke kika yi, shikenan? Buƙatar ki ta biya?
A wallahi Alhaji, ni ba ni ne ba, dan Allah kar ku samu matsala da ni.
Munafuka, matsala aka ce miki za mu samu, ki faɗa abin da aka tambaye ki kawai.
Ba ni ce ba.
Tashi ki fita min daga ɗaki. Ni fa gaskiya bana jin daɗin abin da kake mu. Ba zai yiwu ba in rinka aikin gidana kana ba wata credit ɗin.
To shikenan amma ki daina irin wannan halin. Ki daina.
Yanzu tashi mu je ka ci abincin da na girka.
To je ki gyara tebur ɗin, ina zuwa yanzu. Yan lele. Safiyi, a'a. Delicious kenan. Gaskiya abincin nan ya daɗi. Kuma ba ma wannan ba. Ni ƙoƙarin da na ga kin yau kuma kin bani mamaki. Tun daga girkin da kawo abincin da zuba min da komai duk ke kike, kin kike bar 'yar aiki ma ta yi aikinta.
Kar ka wani damu. Daga yau komai ni zan rinƙa yi maka. To ai dama aiki na ne, ba na 'yar aiki ba.
Gaskiya ne, amma baki san wani abu ba. Ɗanɗanon abincin nan ya bani mamaki. Daman hannunki haka yake da kyau, amma shekara da shekaru haka kika bani ina walagigi. Hmm?
Ai kar ka damu, insha Allah daga yau ni zan rinƙa yi maka da kaina.
Yanzu abin da nake so, gobe idan Allah ya kai mu, ina son ki min tuwon shinkafa da miyan agushi.
Me ka ce?
Tuwon shinkafa da miyan agushi mai kyau. Yawwa. Samun ganye.
To.
Mix. Ya na ga kin yi shiru?
Zan yi maka. Insha Allah kana tashi, kafin ka ma tashi daga bacci na riga na gama.
Yawwa my dear.
Kar ka damu, duk abin da zai faranta maka rai ai yanzu shi zan yi.
Masha Allah. Kin san shi lamari irin wannan hannu da daɗi da wani ya ma gwara na wanda kake kusa da ni.
Gaskiya sosai. Na ga ai sai santi kake yi.
Allah dole ne ki ci, amma babu yadda zan yi.
Ke Mero, Mero. Ina za ki je?
Hajiya, gani na yi kamar ina ƙoƙarin shiga rayuwanki ne ke da mijinki, kuma bai kamata ba, shi yasa nake zuwa.
Ba wani hakkin da kike shiga ni da miji. Babu wani abu da kike mun Mero a gidan nan. Duk abin da kike daidai ne. Allah kar ki tafi Mero. Dan ya Rasulullahi kar ki tafi. In kika tafi asiri na ya tona a gidan nan. Kawo ki ga. Ki je ba inda za ki je. Na daina musguna miki daga yau. Kin san ina in kika tsaya kika lura wani abubuwan wallahi dan ina ƙaunar ki. Ki yi haƙuri kin ji, dan Allah kar ki tafi. Ki yi haƙuri. Yanzu kin haƙura?
Eh.
Yawwa.
A'a, bara a riƙe miki wannan.
A'a Hajiya.
Yanzu kin san me zai faru? Ki shiga ɗaki yanzu ki kwanta ki huta. Ki bar komai ma an riga da kin riga kin gama da yawa kwanukan nan ni da kaina zan kai su kicin. Yanzu abin da nake so, gobe da asusubar fari idan kin idar da sallah, za ki min tuwon shinkafa da miya agushi yayi daɗi. Kin ji?
Eh.
Wato Allah miki albarka Mero. Koma ɗakin ki. Shegiyan yarinya za ta tona min asiri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya.
Zamanki, Mero ta. Mero mai yatsun gwalagwalai. Yau kan kin fitar da ni kunya sosai.
Allah Hajiya.
Sosai ma. Sai dai kuma wani abu guda ɗaya. Sai dai fa tsugunno bai ƙare ba, dan mai gida ya ɗauko aiki. Kuma dole ina buƙatar taimakon ki a nan.
Me zan miki kuma Hajiya?
Wai tuwon shinkafa yake so da miyan agushi.
To ai Hajiya, wannan ba wani matsala ba ne. Na yi tunanin wani babban lamari ne haka. Zan yi miki Hajiya, ki kwantar da hankalinki.
Amma da sassafe yake so, da shi zai yi breakfast.
Baki da matsala Hajiya, ai akwai komai a cikin gida. Zan tashi in je in haɗa mishi, baki da matsala.
Yawwa, albarka. Na ji daɗi sosai. Kawai ni abu ɗaya ne yake damuna yanzu. Sai na tashi da sassafe na haƙura da bacci na na zo ina ta fekin abin nan.
To ai ba matsala, sai ki iya zuwa ɗaki na ki kwanta, ni kuma in je can, tunda Alhaji ai ba shiga kicin zai yi ba.
Kawai ki ƙyale ni, amma ba zan iya kwanciya a nan gurin ba. Kar ki damu, zan yi manejin a can.
To shikenan, ba matsala Hajiya. Zan yi miki insha Allah.
Ki tashi ki je ki kwashe kwanukan da muka ci abinci. Mero.
Na'am. Hajiya, unguwa zaki je ne?
Eh wallahi Mero. Zan fita, zan je in yi wankin kai. Da Allah za mu yi baƙi yau, ki gyaggyara gidan nan, ki share ko ina ya fita fes fes.
To shikenan. Hajiya, ba abin da za a dafa musu idan sun zo?
Eh to. Kin san me zaki? Kawai ki dafa musu farar shinkafa da mai da yaji. Ba sai kin wani wahalar da kanki kin yi wani dogon girki ba.
To shikenan. A dawo lafiya.
Sai na dawo. Allah ya sa.
Kuma Allah ya kawo su lafiya.
Amin.
Duk ki bi ki takura wa mutane. Ke ba wata tsiya ba, amma sai iya yin banza. Ba halin mutum ya raɓe ki ko mijinki, ke dai sai ke kaɗai kanki. Wannan abun yana bani haushi wallahi da takaici abin nan yake.
Me kika ce ne?